Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa na wannan gida, ina mana barka da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. To ‘yan uwa, yau na zo mana da wani gajeren aiki, ƙwarai gajeren aiki amma kuma sai zafi. Aiki ne na dafa'i. Aiki ne na dafa'i da karya sammu. Aiki kaɗan ne sai zafi. Sirri ne na Falaki da Nasi. Ƙwarai kuwa kaɗan amma kuma sai zafi. Saboda haka ‘yan uwa, a daure a aikata wannan aiki domin kai kana zaune ne kawai baka san masu bibiyar ka ba. Masu bibiyar su ga ka ci baya saboda mutum kar ya manta da cewa wallahi wani ko da ji yayi a ran shi baya son ka. To lalle fa ka sani wasu abubuwan ka sai sun samu matsala. Ma'ana samun ka zai iya ja baya. Wani kawai ji zai yi baya son ka, musamman mu ‘yan uwa almajirai. Kamata yayi a ce muna ƙoƙarin yin aiki na dafa'i. Muna ƙoƙarin yin aiki na dafa'i saboda a koyaushe mutum za a iya farmaka shi. Wannan ya jefo ka ta nan, wannan ya jefo ka ta nan. Musamman ma aka ce kai mai yawan maƙiya ne. To in dai kuwa kai almajiri ne ma, ba lalle ba ne a ce ba ka da maƙiyi, don dole kana karatu wani ba so yake ba. To ka gani? Sai ka ga mutum harkoki su ta ja baya bai san meye ba. Kaga ana alƙawari ya ƙi alƙawari, ai ta alƙawari, alƙawari ya dinga karyewa. Ana mai alƙawarin kuɗi, sai ka ga kuɗi suna ta zuwa suna mai ƙwalele. Wannan ya fi yawan faruwa da ‘yan uwa almajirai. Wani kuma sai ka ga idan wannan lokacin ta fashe, sai ka ga kuma can sai ka ga ta koma ta yi shiru. Bai san meye matsalar shi ba. Da yawa in ba ma bincike aka yi aka gane meye matsalar ba, sai ka ga mutum yana ta tafiya, yana ta tafiya. Wani yanzu wannan aikin dafa'in ba shi ba ne matsalar shi, ba shi ba ne. Wani za ka samu ma aljani ne, wani kuma ba ma aljanin ba ne, wata matsala ce daban shi kuma bai sani ba. Shi yasa ni a shawarata a ce duk zuwa lokaci zuwa lokaci ya zamo kana bincike wa rayuwarka ka ga wai me yake tafiya ne. A shawarce kenan. Saboda gaskiya a rayuwar mutum komai yana iya faruwa. A ce dai duk wata za ka san meye rayuwarka take ciki, meye ya ɓullo, meye za ka tarewa. Musamman ma a ce kamar a ce rayuwar mu ta yanzu, a ce mutum ya san meye ya ƙunshi rayuwar shi, ɓangaren a ce burjin shi, ɓangaren tafiyar yanayin komai ma kawai kasuwanci, wane irin kasuwa zan yi, meye, wane sunan Allah ya dace da ni. Dan akwai sunan Allahn da akwai to ikon Allah. Kar dai na cika ku da surutu. Gaskiya dai yana da kyau a ce mutum ya dai san abubuwan da suka danganci rayuwar shi. Wannan shawara ce ko da ma kai ba almajiri ba ne. Ko da ma kai ba almajiri ba ne, ballantane a ce kai almajiri da kake rayuwa a cikin maƙiya. Ko da yake shi ma ɗan garin, to Allah dai ya kiyaye. To za ka rubuta Falaki da Nasi. A ‘yan uwa a yi afuwa, wato ina magana sai aka kira ni. To za ka rubuta Falaki da Nasi ne adadin ayoyinsu. Aka ce adadin ayoyinsu ka ga aya 11 ne. Kaga Falaki tana da 5, Nasi tana da 6. Shi kenan ka wanke ka sha. Wannan za ka ji kaman kaɗan amma fa ba ƙaramin sirri ba ne. Ƙwarai ba ƙaramin sirri ba ne. Saboda haka a fatana a yi ƙoƙarin aikata shi. Lalle a yi ƙoƙarin aikata shi in sha Allahu. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kar a manta da liking ɗin wannan bidiyo da subscribing, domin liking ɗin shi ne zai tabbatar da cewa lallai kuna son wannan bidiyo. Lallai. Domin idan ba a liking na bidiyo, kawai dai liking dai shi ne ma'ana ka ga ko da bature zai ce like so kenan. Idan aka danna to a nan ne za mu san cewa lallai ana son wannan bidiyo. Sai a kawo irin shi, amma in ba a danna ba ka ga mutum ba zai fahimta ba. So ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kar a manta a yi mana comment da salatin shugaba Sallallahu alaihi.